وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Laraba 12 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 27 ga watan Satumba shekara ta 2023 miladiya. Muna darasi na 14 a cikin karatun wannan littafi mai albarka, Zadul Mustaqni, wanda muna du'i wa sifatihi. Muna magana akan alwala, farillan alwala da sifofin alwala da sunnonin alwala. To ba mu gama ba, lokaci ya ƙure mana. Idan yan uwa za su iya tuna, muna can ciki inda ya ce wanniyatu shartun li taharatil ahdasi kulliha. An ga wurin? Fayanwi raf al hadasi aw at taharati lima la yubahu illa biha. Fa inna wa ma tusannu lahu at-taharatu ka qira'atin aw tajdidan masnunan nasiyan hadasahu irtafa. Yace niyya ita sharadi ce, ba sunna bace. Sharadi ne na tsarkin hadasi duka gaba ɗaya. Abinda ake nufi da sharadi, abinda idan ba a same shi ba, in dai babu shi to babu ibada. Duk abinda aka ce sharaɗi ne, to yana zuwa ne kafin ingantuwar ibadar da za a ambata cewa sharaɗinta ne kaza. Sharaɗin sallah ne alwala. Kenan dole sai ka samar da alwala kai sallah. Ita sharaɗi sai an fara zuwansa sai a shige shi ibadar. Sharaɗin karɓan aikin hajjinka ne ka yi da kuɗin halal, ka nemi kuɗin halal ka je da shi. Sharaɗin yin sallar magariba ne in lokacinta ya yi. Sharaɗin sallar asubahi idan alfijir ya keto. Kaga sai ka samu wannan, dole ne duk wanda ya tsallake sharaɗi to babu wannan ibadar gaba ɗaya. To ita niyya na kautar da hadasi, kari, duk wani nau'i na kari. In an ce kari, abin da yake hana karɓuwar alwalan, akwai babban kari, akwai ƙaramin kari, akwai janaba, akwai fitsari. Kaga janaba babban kari ne wanda shi ba a ma yin ibada sai an yi wanka. Akwai tusa kari ne, rashin alwala kari ne. Me kari? Ya karya alwala, idan akwai shi ba alwala. To wajen cire wannan karin sai ka yi niyya. Jumhurin malamai sun tafi akan cewa duk wani aikin ibadan da mutum ya zo ya yi shi ba tare da niyya ba, to ba a ma karɓansa kuma babu lada. Yanzu misali, mutum akwai janaba a jikin shi, kaga ya kamata ya yi wanka, kawai sai ya je ba da niyya ba, kurin ya je shiga swimming pool ko ya shiga kududdufi, kawai yi bandan-bandan ɗinsa ya wanka ya fito, ko kuma kawai ya ce matarsa ta zuba mai ruwa a bokiti, ba fa da niyyar ya janaba, kawai ya wankansa na sabulinsa, kawai ya wanke jikinsa ya tafi. To ba zai lissafa wannan wankan a matsayin wankan shari'a ba, don bai masa niyya ba. Kuma da ya je shiga kududdufi ya yi wanka ya je fito, ai bai yi niyyar cewa ya shiga ne da niyyar ya kawar da janabar da take jikin shi ba. Mutumin da ya zo ana yin sallah haka kurin ba da niyyar yin sallar ba, kawai zuwa ya ɓuya, kawai Allahu akbar ya shiga ba niyya, wataƙila ma ba alwala.
To in dai mutum bai niyyar abu bai, to Allah bai zai karɓi aikin shi ba, kuma babu malada a kai. Wa niyyatu shartun li taharati al-ahdath kulliha. Ita alwala ibada ce, wal ibadatu la tasihu illa bi niyya. Tunda alwala ibada ne, to ibada ko bata inganta sai an yi niyya. Alwala ibada ne, sallah ibada ne, azumi ibada ne, hajji ibada ne, sadaka ibada ne. To ibada bata ingantuwa sai da niyya. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Hadisin Bukhari da Muslim. Daka al-ibadat kullaha la tasihu illa binniyya. Barin da fasa muku bakin ku gane. Ai yanzu kun san alwala dai, zai mana bayanin sifar alwala yau a aikace. To da wani zai zo ya ɗebo ruwa ko ya shiga ban ɗaki ko ya buɗe famfo ya yi exactly irin alwala, kawai ya yi yawon wanke gaɓoɓin gaba ɗaya. Amma tunda ma mun saba da alwala, za ga ko ƙura ta taɓa mu ko wani abu ya taɓa mu, mun shiga banɗaki za mu wanke gabanmu, ko aikin gini kai sai ga kamar alwala kake, ka wanke nan ka wanke nan. In dai baka yi da niyyar alwala cewa kake yi ba, to ba a yin ibada da wannan. Kayi ne don neman sanyi ko kayi don tsafta. Ko kuma wani ya zo yana koya wani alwala, shi bai da alwala, to amma da ya zo ya yi ta ne da niyyar ya koya wani, ba wai da niyyar ya yi alwala ya yi ibada ba. Ita ma ba ta yi ba. Ai a lokacin mai niyyarka ka nuna wa wani, ana so a nuna ma ko ka yi ɗin iri ɗaya da yadda ake, in dai babu niyyar nan to babu. Sai zo ya koya wani alwala, ya tashi da aka zo a yi sallah aka ce, ai kai ba sai ka yi alwala ba, kai da ɗazu ka koya wani. A'a, ai ban yi ta da niyyar zan yi alwala zan yi sallar azahar ko magariba ba. Da aka ce ka sake alwala. Lokacin da ya zo yin alwalar, ai ba yayi ne da niyyar raf'ul hadasi ba, ba yayi da niyyar ya ɗauke kari ba ne, yayi da niyyar ya koya wannan ne. To ita kuma alwalar ibada a lokacin da kake yin ta, kana yin ta da ƙulla niyyar kana kawar da ƙazanta, kana kawar da abin da ya hana kai sallah wato a wannan yanayi. Abu na gaba, niyya a zuciya ake yin ta. Wan niyyatu mahallu halqalb. Bai halatta ba lafazi da niyya, mutum ya buɗe baki ce nawaitu alwudu'a, nawaitu as-salata, nawaitu kaza. Wannan dan koya wa mutane ne ake faɗa. Amma in mutum ya zo yin ibada bayan talaffuz bin niyya, nawaitu an atawadda'a, nawaitu an usalli, nawaitu an atufa, nawaitu an af'ala. Na furci da niyya, lafazi da niyya amru ne mubtada, abu ne na bid'a, sabo ne. Duk wanda ya buɗe baki lafazin niyya to ya zo da bid'a, saboda ita niyya a zuciya ake yin ta. Wallahu ya'lamu ma fil qulubi. Kaga mutum ya zo sallah an ɗaga hannu haka, har haka, har haka, har haka wasu zaka suna yi, Allahumma inni nawaitu salata kaza, har da wani wai iktida'an bil imami faradun farilla ne. Allahu akbar. Har da wai faradun farilla ne. Bid'a, kuskure, laifi ne. Duk wanda kaga ya zo sallah har ya ɗaga hannu yana haka, yana wani maganganu yana haka, a'a, na muku bayani dama idan an zo sallah Allahu akbar, kawai ka ɗaga Allahu akbar. Abinda ake buƙata lokacin da kake cewa Allahu akbar, kana tuno Allah mai girma, kuma a ranka kana jin cewa yanzu fa magariba zan yi. Allahu akbar, Allah mai girma, yanzu a to me za ka yi? Isha'i za ka yi. Daman tun da ka zo masallaci, tun da ka taho gida ma ai niyyar ka kam ta kullu ai. Da ka taho ai ka taho ne ka zo ka yi sallar magariba ka ji karatu. Kuma yanzu nan da kake zaune ai ka san in mun gama karatu isha'i za mu yi, ai niyya ta kullu. To me wani Allahumma inni nawaitu kaza kaza. Ku gane wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Da haka masu talaffuzi da niyya, har ma mutum ya ce wai na yi niyyar sallah, zan bi liman sallar azahar farilla, na yi niyyar zan yi dawafi guda bakwai. Mutum fa zai dawafi sai da nawaitu an atufa bil baiti sab'ata ashwatin Allahumma taqabbal minni, ya shafa ya ci gaba. Bid'a ne. Allah sa a gane. Amfanin zuwa makaranta aiki. Kuma ita ba ta da wahala niyya ai malam. Yanzu ko tashi kai da daddare, kana farka daga shimfiɗarka, ka shiga banɗakinka kai tsarki, ka zo kai alwala. Me yasa kai wannan alwalar? Me yasa kai tsarki? Ba nufin ka ka tafi masallaci ka yi me? Sallah asuba. Niyya ta kullu, shikenan. Allah ya riga ya san cewa tun da ka baro gida ka taho sallah, ka zo ka zauna kake jiran liman, ai niyyar asuba ta kullu ai. Kawai in ka zo kabbara harama, zaka halarto dan kada shagala ta ɗauke ka, zaka halarto a zuciyarka cewa yanzu fa asubahi zan yi, yanzu fa magarba zan yi, kuma a zuciya. Li taharatil ahdasi kulliha, kai ainiya dan kawar da hadasi duka gabaki ɗaya. Malai ce fa yanwi raf al hadasi, mutum zai yi niyya a zuciyarsa zai kawar da hadasi ne kari ƙarami da babba, na muku bayani. Aw taharata lima la yubahu illa biha, ko yayi niyyar wato yin alwalar da yin wata ibada da bata inganta sai da alwala, ko da ba sallah ba. Na yi alwala ne dan na yi wata ibada da bai halatta a yi ta ba in ba na yi alwala ba. Ku gane waccan niyyar ta yin alwalar sallah, wannan kuma ya yi alwalan ne dan ya aikata wata ibadar da ba a so a yi ta in ba da alwala ba. Kamar ya yi niyyar yin karatun ƙur'ani misali, ko da yake malamai sun yi saɓani da yawa, sun ce in za a karanta ƙur'ani ana so a yi alwala. Wasu suka ce in ka karanta ma baka da alwala ba laifi ya yi, amma an so dai ka yi alwala. To mu ce kamar dawafi, mu fita daga saɓani. Dan annabi ya ce at-tawafu kas-salam, dawafi kamar sallah ne, illa an Allah ta'ala abaha fihi al-kalam. Kawai bambancin dawafi da sallah, Allah ya halatta zance a ciki. To mutum yayi niyyar yayi alwala dan aikata wata ibada da la yubahu illa biha, bai halatta ba, bata halatta ba sai da alwala, kamar yin dawafi, kamar taba alqur'ani ma. Da yawa cikin malamai sun ce kar a taba sai da alwala. Wasu kuma sun ce a'a, tsarkin da ake nufi wato ana nufin wato ba tsarkin alwala ba ne ba, mala'iku ne ma ake nufi, almutahharun. Wannan duk wanda yake da saɓani mu bashi, mu ɗauki wanda yake babu yin saɓani. Idan mutum yayi alwala yayi wata ibadar da ba a yin ta sai da wanka ko sai da alwala, to ba laifi, wannan alwalar tasa ta yi, alwalar ta yi, tunda ai daman ibadar ba a yin ta sai in an yi wanka. To sai ya zo ya yi wanka, wanka kan ai baban alwala ne ai. A shari'a duk wanda ya yi wankan janaba, to a cikin wankan janabansa akwai alwala. Ai na gaya muku shi kari guda biyu ne, akwai babban kari, akwai ƙaramin kari. Karin da yake sa a yi wanka babban kari ne, janaba, maniyyi da ya fita a jikin mutum, jinin al'ada da mace ta yi, wannan babba ne. To idan ya zo zai kawar da shi, ai dole sai ya wanke gaban alwala gaba ɗaya. Da haka ita alwala da an zo an yi wanka to ta shiga ta narke, tunda mai gidanta ya zo ba sai an kira ta ba ai. Niyyar wannan wanka ya ɗauke maka niyyar alwala, saboda ƙa'idar alhadathu al'asgharu Yandariju tahta al-hadath al-akbar. Ƙaramin kari yana narkewa, yana ɓuya, yana ɓata a cikin babban kari. Daga nan malaman fiƙihu suka ce mutumin da ya wankan janabansa tas ba sai ya sake alwala ba, kawai da wankan janabansa ya zo ya ƙarƙa mata sala. Kai wasu ma cewa suke bid'a ne ma maimaita alwala bayan kayi wankan janaba. To ai da ka zo kai wankan janaba ai ka kori komai ai. Ita alwala wani ɓangare ne na jiki ake wankewa, to yanzu ko duk jikin ka wanke, kuma da ka zo ka haɗe har da gaban alwala. Wa bittali ma daga cikin sifar wankan janaba ai akwai ƙaramar alwala a cikinsa, akwai wanke gaba sau ɗai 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 ɗai. Da haka da mutum ya shiga ya yi wankan janabansa a banɗaki, kurin ya zura takalminsa ya zo a yi ƙadiƙa mata sala, ba sai ya sake sabuwar alwala ba, ba buƙata. Ina fatan kuna ganewa. Waɗannan wasu abubuwa ne da muna yin su yau da gobe, yau da gobe, kuma yana da kyau mu fahimce su ƙwarai da gaske. To amma yanzu da mutum zai zo abin da za a yi masa wanka sai ya je ya mai alwala, yayi? A'a. Wanka ake so ka yi, sai ka ce a'a ai baka samu ruwan wanka ba, kai bari ka je ka yi alwala kawai ka zo ka yi. A'a, shi ita alwala ba ta da ƙarfin da za ta iya ɗaukan nauyin wanka, amma abin mamaki taimama tana da ƙarfin da za ta iya ɗaukan nauyin wanka. Idan ba ku gane jawabi na ba, mutum ne yanzu ana da akwai janaba a jikinsa, kuma lokacin sallah asubahi yayi, ya zo ya duba bai samu ruwa ba, sai ce amma ga ruwan butan nan zai ishe shi alwala, sai ce bari yayi alwala a maimakon wankan. To alwala ai kawar da hadasi ne ƙarami, ba ta da ƙarfin da za ta iya ɗauke nauyin wanka. Da haka in ka yi alwala ka zo masallaci kai sallah, sallar ka babu, saboda wannan ibadar da ka yi ta alwala ba ta da ƙarfin da za ta iya ɗauke wahalhalun wanka. To amma taimama fa, ai dama ita taimama Allah ya baka dama kai komai ma da ita in dai babu ruwa. To yanzu lokacin za ka ɗauki kanka kai baka samu ruwan wanka ba, babu wannan ruwan wanka, ruwan alwalan ai ba shi shari'a take buƙata ba a lokacin. Me take buƙata? Ruwan da zai ishe ka wanka. Da haka kenan babu ruwa, sai ka yi me? Sai ka yi taimama. Kun fahimci wannan? Irin waɗannan bayanai suna da muhimmanci mu gane su. Kwanan nan ake faɗa ana yaɗa wai wani limami a wani masallaci da ya zo ya kabbara sallah sai ya ja musu hadisi a sallar, ya karanta hadisi, ya yi ruku'i, ya ɗago har da aka gama. Abin mamaki duk cikin mamun ba wanda ya faɗaka. Tsabar jahilci da rafkana da rashin ma sanin ba a ma bibiyar mai liman ɗin yake yi. Ba fa Ƙur'ani ya karanta ba, ya je ya jawo musu innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa faman kanat hijratu ila Allah wa rasulihi fa hijratu ila Allah wa rasulihi. Ya gama ya kabbara suka ce Allahu akbar, aka gama. To kaga wannan dai akwai rashin ilimi in an ji, in ko ba rashin ilimi ba akwai rashin khushu'i a cikin sallar. Ya ma yi sallar ba ma san me yayi ba, kuma aka yi sallama yan gaggawa har sun ɗebi takalman sun yi gaba. Mun sauke nauyi mun tafi kenan. Allah gyara halin mu. Tayyib, sai malam ya ce fa inna wa ma tusannu lahu taharatu. To idan yayi niyyar yin alwala, yayi alwalar da ibadar sunna ne a yi ta da alwala ba farilla ba. An sunnanta wannan ibadar in za a yi ta, a yi ta da me? Da alwala. Ibadatun tusannu laha tahara. Yanzu farilla, sallar farilla ai dole ne a yi alwala a yi ta. Da haka a lokacin idan mutum ya zo yin niyya zai yi alwala farilla, alwalar sallar farilla ko, to wannan kuma sai ya zo ya yi niyyar yin wata ibada da an so idan zai yi ibadar ya yi alwala, kamar karatun ƙur'ani. Yanzu wannan sunna ne duk wanda zai karanta ƙur'ani, kamar yadda na gaya muku ɗazu, da yawa malamai sun tafi akan sunna ne ya yi alwala in zai karanta ƙur'ani, sunna ne, kaga ba dole ba. Kamar kiran sallah Sunna ne idan mutum zai kira sallah ya yi alwala. To shikenan, sai mutum shi ya je, ina magana ne akan niyya, kawai sai ya je ya yi niyya, ya yi alwalarsa dan ya kira sallah, kurin ya tafiyar sama. Ko kuma ya yi alwalarsa a gida a lokacin safiya, yana so zai wuridinsa na karatun Ƙur'ani, sai ya yi alwala don ya karanta mushafi, sai wani dalili ya sa ya riƙe wannan alwalar har aka zo za a yi azahar. To shin ya halatta ya yi sallar azahar da alwalar da ya yi ta da yin wata ibadar da sunna ne a yi ta da alwala, kamar kira'ar Ƙur'ani ko kuma kiran sallah? Ya ce to shi ne abin nan, ya ce ba ni shi wanne shaɗu li taharati al-hadas kullaha, fa yanwi raf al-hadasi aw taharati ma la yubahu illa biha, fa inna ma tusannu lahu taharatu ka qira'atin aw tajdid masnunan nasiyan hadathahu irtafa. Abin da yake nufi a nan, irtafa al-hadas, hadasi dai ya tafi, da haka ya halatta ya sallah da wannan alwalar. Ko kuma ya yi niyyar jaddada alwala, watakila ya bar wani abu na sunna ne, ko kuma abin da yake sunna ne a masa alwala, sai ya zo ya jaddada alwalar, ya halatta ya je sallar farillarsa da wannan alwala ɗin. Zai iya yiwa mutum ya manta wani hadasi, mantawa ya yi alwala sai ya tuna ashe ya manta akwai wani hadasi da ya yi, to sai ya zo ya jaddada wannan alwala ɗin. To wannan alwalar da ya jaddada tujzihu anil wudu'ul wajib, ya isa masa akan alwala na wajibi. Sai kuma ya sake cewa wa inna wa ghuslan masnunan ajza an wajibin, wanda yayi niyyar wanka na sunna, wanka ne amma na sunna, to kuma sai ga wankan wajibi ya kama shi, to wannan wankan sunnan ya ɗauke masa wankan farilla. Idan baka gane ba, mutumin da ya niyyar yin wanka sai ya wankan juma'a, ana bin sa wanka ne guda biyu ranar juma'a ne, akwai janaba a kan shi, akwai kuma juma'a da zai yi, kaga ana bin sa wanka biyu. Da ya zo yin wankan, mai kwan ya yi niyyar wankan janabar da ta same shi kafin ya je juma'a, kaga dole ne wankan janaba, kenan wankan janaban ya zama mai wankan dole. To sai bai yi niyyar wankan kawar da janabar ba, sai ya yi niyyar yin wankan juma'a. Kurin sai ya gan shi a masallaci, a subhanallah, ai akwai janaba a jikina, amin, kuma ni wankan da ni wankan me, ni wankan zo juma'a ne. Kaga wankan zuwa juma'a sunna ne, saboda akwai saɓani, wasu malamai sun ce wajibi ne, wasu sun ce sunna ne. To yanzu muna tafiya akan sunna ne. To yayi niyyar wanka na sunna kuma ya zo zai aikata farilla. To abin da ake dubawa, da ya zo wankan nan akwai abin da ya bari ne? Ai ya cire janabar, niyyar ce kawai ta bambanta. To irtafa alhadas, hadasin babban da ƙaramin duk ya tafi, don haka ya halatta ya yi sallarsa ta juma'a da wannan wanka na sunna, ba ainihin wato wankan farilla ba. Au aksuhu, ko kuma ana bin sa wankan sunna ne, wankan juma'a ake bin sa, da ya zo niyya kawai sai ya ce yayi niyyar wankan janaba, wannan babu laifi. To wannan min babu aula ai, ina fata ana fahimta, min babu aula. Mutum ne fa zai tafi gonarsa da keke yake zuwa, sai aka kawo masa mota sai ya hau, kaga ai wannan masha Allah an ƙara masa gudu kenan ko? Yawwa. Wa in ijtama'at ahdathun tujibu wudu'an aw ghuslan fa nawa bi taharatihi ahadaha irtafa'a sa'iruha. Malai da ba mu ka'ida, idan mutum hadasi kari kari ya hada a kansa da yawa, da babban kari da ƙaramin kari, wanda zai wajabta masa alwala Ko kuma ya wajabta masa wanka. Ma'ana wannan hadasin kamar na tusa ne, alwala zai wajabta masa. Sai kuma ga wani hadasin ya kama shi na wanka, kamar ya yi mafarki ya fidda maniyi. Kaga wannan babban hadasi ne. Wancan tusa alwala take wajabtar masa, wannan kuma wanka take wajabtar masa. To da ya zo yin wankan sai ya yi niyyar wankan kawar da ƙaramin hadasi, ba wai kamar misalin wankan yin ɗawafi ko wankan ɗaura ihrami. Kaga ai ba wankan dole ba ne wannan. To wannan wankan ya wadatar masa, ba sai ya je ya sake wata sabuwar niyya ba. In baka gane ba malam, abinda nake nufi, mutum ne akwai janaba a kansa, akwai kuma wanka na juma'a a kansa, ko akwai haila a tattare da ita, ta yi tsarkaka, ga wankan haila, ga wankan janaba, ga watakila kuma wankan juma'a. In baka daɗa ganewa ba, wankan zuwa sallar idi ranar sallah. Yanzu wannan wankokin gaba ɗaya ai kaga matsayinsu ba ɗaya ba. Kawai sai ka zo ka yi niyya ɗaya kai wankan, alhali tarkacen abubuwa ne a kanka, to ya halatta ka je ka yi ibadarka da wannan. Wani ya ce to ai mace ce akwai janaba a jikinta, kuma ga haila, ga janaba ga a jikinta, ga haila ta zo ta kama ta, kuma ba ta yi wanka ba, yanzu ta zo niyya nawa za ta yi? Niyya ɗaya za ta yi, ko ta haɗa niyoyin gaba ɗaya. Daman me niyyar? Daman ka sa a zuciyarka ne. In ma ta yi ƙwaya ɗaya ya kawar. Allah sa muna ganewa. Yanzu iya yiwa mutum ya yi fitsari, ya yi bayan gida, ya yi tusa, abu uku. Yanzu kowanne a cikinsu nan ba yana buƙatar alwala ba? Fitsari, bayan gida, tusa. To idan ka zo yin alwala kawai ka yi niyyar kawar da kari ne, ko guda ɗaya, da niyyar kawar da koran wannan fitsarin ne ka yi. Da ka sake alwala saboda ka yi fitsari, ina ce tusa kam ta tafi, ba labarinta. Allah ya mana afuwa. Haka ma wankan janaba ne akan ka, wannan wanka ya isa. Wa yajibul ityanu biha inda awwali wajibati taharati. Duk muna kan niyya ne. Wajibi ne a zo da niyya lokacin da za a fara farkon tsarki ko alwala. Niyya inda bida'a kenan. Ana yin niyya ne wajen farkon farawa. Ba a so mutum ya fara alwala ba tare da niyya ba. Kawai kana ta wanke wanke hannunka, kana ta wanke, kana sai da ka gama har an je an yi ka mata salat, sai ka tuno kai fa ba fa alwala ma kai ba, sai ka ce kai niyya. Nan malam ya ce ana fara yin niyya ne a farkon ibada. To in alwala ne ya ce wa huwa tasmiyatu, shine faɗin bismillah. Mun yi muku bayani a baya cewa manzo Allah ya ce la wudu liman lam yadhkur isma Allah alaihi, bai da alwala wanda bai ambaci Allah ba. Kenan ana so in zaka fara alwala to lalle ka ce bismillahi. Bismillahi wannan wajibi ne, dole in ka iya tunawa baka manta ba. In ka manta, in ka tuno a tsakiya yayi, ko a ƙarshe ma duk yayi. Amma da gangan mutum yayi alwala bai yi bismillah ba, alwalarsa ba ta yi ba. Wa tusannu inda awwal masnunatiha in wujida qabla wajibin. An sunnanta niyya kafin a yi sunnoni, an gane ko, farkon sunnoni idan har an same su kafin wajibi. Kamar misalin wanke tafuffukan hannu guda biyu ga wanda ba daga bacci ya tashi ba, mai alwala kenan. To ana so lokacin da za ka wanke hannun nan guda biyu to sai ka ƙulla niyya. Wastishabu zikriha fi jami'iha, an so mutum ya sabunta istishab, sabunta ambato da tuna niyya a cikin dukkan ainihin wato tsarkinka da alwalarka. Lokacin da kake alwala ka rinka ji cewa fa alwala kake yi. Wa yajibu istishabu hukmuha, kuma wajibi ne a sabunta hukuncinta. Abinda ake nufi, A lazimci hukuncin niyya a cikin dukkan tsarkin alwala. Kada mutum yana cikin yin alwalar ya ce ni na fasa, ba ma alwala zan yi ba. Idan kana tsakiyar alwala ka zo ainihin wato a wanke hannunka zuwa gwiwar hannu, sai a ranka ka ce kai ni na fasa, ba ma alwala zan yi ba, shikenan ta kare. Za ka riƙe alwalarka kai ta yin ta har ƙarshe da niyyar alwala, amma kana zuwa tsakiya sai ka ji cewa kai bari ma ka tashi ka tafi, ka fasa yin alwala ma kai wani guri za ka tafi. Idan ta yanke to batala ma sabaq, abin da ya gabata ya lalace na aikin alwala. To in ka dawo da niyyar fa sai ka sako daga farkon alwala. Wai wacce shi alwalan nan da ake magana? Malai ce wasifatul wudu'i. To ga alwalan yanzu a aikace. Yanzu za mu yi ta a baka, amma na ga lokaci ba zai bari mu yi ta a aikace ba. Amma dai bari mu yi ta, in kowa ya riƙe to wani sati sai mu zo mu yi ta a aikace mu gani. Ni ma in gwada in gani, in na yi kuskure ku tunatar da ni, saboda abin sai a hankali. Allah ya mana afuwa. Wani bawan Allah ya ce ai ba abun mamaki ga ɗan adam abin da tun da Allah ya yi shi yake yin sa kuma bai iya shi ba, wani har ya mutu bai iya shi ba, irin sallah. Duk mutumin da yake musulmi ya balaga, tun da ya balaga yake sallah, amma abun mamaki akwai wanda ba su iya sallah ba har suke mutuwa. Yanzu kaga alwalan nan, wallahi malam idan za a jera mutane a ce kowa ya zo ya alwala irin ta annabi, za ka sha mamaki. Ba a yin ta daidai. To ni in ji mata ni yasu da faɗa, yanzu mutum ya zo sallar da zai yi alwalar ma da za ta ba shi dama ya sallah bai iya ta ba, ya je ce wa Allah me. Kuma ba abu ne wai mun gada ana yi ba, dole sai ka koya a littafi, sai an gaya maka gaban nan akwai inda ake wanke su, akwai inda ake kaza, akwai inda ake kaza da sauransu. Yanzu an ce a wanke hannu daga kan hannu zuwa gwiwan hannu. To daga ina ne? Daga nan ne za a fara wanke? Yanzu na yi alwala, na kuskure baki, na wanke fuskata ko? Yanzu me a gabana? Ba wanke hannu ba? To daga nan zan fara wankewa zuwa nan, ko ku dai daga nan gwiwan hannun tun da ɗazu na riga na wanke wannan, ba na wanke wannan sau uku ba da zan fara alwala? To mutum yanzu daga nan zai fara sai ya daɗa wanke wannan inda ya wanke sau ukun zuwa nan, ko ku daga gwiwan hannun zai fara zuwa ƙarshe? To nan ma ana kwaɓa ta gaske. Ita shari'a cewa ta yi ka wanke hannunka daga wuyan, daga nan hannunka zuwa ina? Zuwa gwiwan hannunka. Can ma kuma ta ce daga nan tafin hannunka zuwa nan hannun. To shine abin da za mu aikata in Allah ya so yarda a karance mu ji me aka ce. Shafar kan ya ake yi? An ce shafar kai. Wani ya je ya jiƙa tsumma da ruwa, sai da ya jiƙa sharkaf kurin sai ya ɗaga hularsa, sai ya damɓara, sai ya sauke mai da hularsa, ya ci gaba da alwalarsa abinsa. Kuma an ce shafa. Malam ya ce wasifatul wudu an yanwiya summa yusammiya. Mutum yayi niyya sannan ya ce bismillah. Kun ji ko? Yanwiya yayi niyya, summa yusammiya sannan ya ce bismillah. Yanwiya daga nawa, yusammiya daga tasmiya. Saboda an gaya mana sunnonin alwala da farillan alwala, kuma an gaya mana duk mutumin da zai yi wani abu sai ya yi niyya. Alwala aiki ne, kuma ba a yin wani aiki na a wajen Allah sai an yi niyya, kuma sharaɗi ne niyya. Da haka idan babu, idan udima shartu udima al-mashrut. In dai babu sharaɗi to al-mashrut ma abin da aka sharɗanta don shi babu. Thumma yusammiya, sai ya ce bismillah. La wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alayhi. Hadisin Ahmad da Tirmidhi da Ibn Majah, riwayar Sa'id bin Zaid. Babu alwala ga duk wanda bai ce bismillah ba. Astaghfirullah, astaghfirullah. Babu alwala ga duk wanda ya zo alwala bai ce bismillah ba da zai fara. Wa yaksilu kaffaihi salasa. Mun shiga fa, kayi niyya, kayi bismillah, sai kuma mutum ya wanke tafukansa. Kaji kaf, me kaf? Wannan shine kaf.
Iya wuyan hannun nan, wannan shine tafin hannu. To nan ake wankewa sau uku. Kuma ya ce kaffaihi, wannan kaf ɗaya, wannan ma kaf biyu, kaffaihi shine aliyadu. Ana wanke su ne ba da niyya, bayan an yi niyya. Ana wanke su ne ba da tasmiya, bayan an yi bismillah. Sai ka yi niyya, ka ce bismillah, sannan sai ka fara wankewa. Ba wai sai ka fara wankewa ka ce bismillah ba. Ina fatan kuna fahimta. To idan wannan wankin hannun in daga bacci ka tashi, ina maimaita muku, in baccin dare ka yi ka tashi, to wanke wannan hannayen kaf, tafin hannun nan guda uku, guda biyu sau uku, to dole ne. Amma na alwalar azahar, la'asar, wannan sunan shi mai sunna, saboda ai zaka zo wankin farilla zaka hada da shi. Thumma yatamadmad wa yastanshiqu. Abu na gaba, sai ya kuskura baki sannan ya shaƙa ruwa. Kuskuren baki, shaƙa ruwa. Na yi bayani satin da ya wuce. Ka zuba ruwa a bakinka, ka karkaɗa shi, ka farzar, sannan ka ainihin wato shaƙa, ka face. Ka duba shari'a malam da hikima, aka ce ka kuskura baki, amma ba a ce ka tofar da ruwan ba. Saboda ai duk mai hankali in an ce kuskura bakinka, in ya kuskure sai an ce tofar? Ai shi kuskuren baki baya ɗaukan ma'anar kuskuren baki sai an gumtsa, an gumtsa, an zubar. Ana cewa kurkurar baki ne in an kaɗa shi an zubar. Amma kuma sai aka ce in ka shaƙa sai kuma ka faci. Ina so ku gane bambancin. Kuskuren baki ba a ce ka zubar ba, saboda daga jin sunan aikin ma bai zai yiwu a ce wane ya kuskure baki ba, daga zubawa ya kaɗa ya kaɗa ƙwaf ya haɗiye, ai bai kuskure ba, ya sha ruwa kenan. To ba shan ruwa aka ce ai ba, kuskure baki aka ce ai. Ɗaya kenan. Facewa fa, a shaƙawa fa, in ka sheƙa za ka iya barinsa. Ka shaƙa ko? Ya shaƙi hayaƙi, ya shaƙi iska, ai ya shaƙi ruwa. Ba dole ne facewa ba. To shari'a tana so ka face, saboda ana so ka facen dan shaƙawa daban, facewa daban, sai aka yi musu suna daban, al-istinshaq, al-istinsar. Da haka mutum zai kuskure baki ko zai kurkure baki a bisa lugat garuruka yadda suke faɗa, sannan ya shaƙa ruwa. Da wani zai zo ya wanke fuskarsa, ya wanke fuskarsa, ya ce shi bai zai kuskure baki ba, ba zai shaƙa ruwa ba, to alwalarsa ba ta yi ba, kuma ya saba annabi. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin alwala bai kuskure baki bai shaƙa ruwa ba. Sannan kuma abu na biyu, bai wanke fuskarsa gaba ɗaya ba. Dan cikin bakin shari'a ta ba wa cikin baki hukuncin nan, an ɓoye shi, an ba shi sauƙi ne saboda a ɓoye yake. Da haka ana so an zo alwala sai an wanke ciki, sai an wanke cikin hanci ma. Kenan me za a ce da shi? Bai wanke fuskarsa gaba ɗaya ba, ya bar lam'a kenan. Almadmada da al-istinshaq, shaƙar kuskuren baki da shaƙar ruwa duk da hannu ɗaya ake yi, da hannun dama ne, wanda za mu zo mai aikace. Ka ɗebo ruwa haka da wannan hannun, ko dai hannun hagun ya zuba maka, ko ka kan fito a gwangwani ko a kofi ko a bafo ko a famfo. Wannan dai dama, yan uwa ku gane, wannan dama shine yake ɗebo ruwa ya zuba a baki, kuma shine yake sheƙawa hancin. Kuma abun mamaki, da ruwa ɗaya ne, rabi a baki, rabi a shaƙa. In ka ga dama ka zuba mafi yawa a hanci, kai ka ga dama. In kuma ka sa mafi yawan a baki, kaga shi baki kuskuren kurkurewa ake, kenan yana buƙatar ruwa da yawa. Shi ko na hanci shaƙawa ake, kenan abin da aka ce a shaƙa ɗan sama sama ne kenan. In kuma ka shaƙa da yawa, duk wanda ya shaƙi da ruwa da yawa, ai ba sai an nemi ya ƙarin bayani ba, ya san me zai tarar da shi. To duk da hannun dama ake. To sai kuma al-istinsar. Al-istinsar shi kuma bil yadil yusra ake, da hannun hagu. Saboda me suka ce? Li'annahu izalatu aza, cire kazanta ne. Ka'ida a shari'a, in za a cire kazanta da hannun hagun ake cire kazanta.
Kaga ka zuba ka sheƙa sai na hagun ya face, ka zuba ka sheƙa ka tufar na hagun sai ya face, ka zuba ka sheƙa ka furzar sai na hagun sai ya face. Haka ake faf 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 zubar, faf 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 zubar. Dole hannu biyu ne. Amma malam Allah ya mana afuwa, ku ce fa amin. Da yawan mu idan mun zo alwala kawai haka muke. Kaga hakan nan, kaga hannun daman nan, ka zuba ka sheƙa ka ai yafi sauƙi. Ka zuba ka sheƙa ka face, ka zuba ka sheƙa ka face. To wannan yin kai duk wanda ya yi alwala ya zuba ya sheƙa ya face da hannun dama ya kuskure. Da haka in wani ya zage ka ce tashi da Allah ko alwala baka iya ba, to ba laifi yayi ba, lalle baka iya ba. Sannan wanke hannun nan shi ma za mu zo. Ba wai haka ake a wanke guda ɗaya haka, ka ta wanke ɗaya, ka ta wanke ɗaya, sai ka yi guda uku. Na ga wani yana yin haka, sannan sai ya dawo ya yi wannan, ya wannan. A'a, haɗa su ake a wanke. Ɗaya kenan. Ka haɗa su ka wanke tare, kowanne cuɗa ɗaya ya fi daɗin wankewa, kowa ya taimaki ɗaya ka wanke. To haka ake sai ka yi sau uku. Allah sa kuna gane. Wa yaksiru wajhahu min manabiti sha'arir ra'si ila man hadara min al-lihiyataini wa ziqni tulan. To yanzu za a mana bayanin wankin fuska. Mutum zai wanke fuskarsa tun daga matsalar gashi, matsalar gashi da aka saba. Ina ne inda aka matsalar gashi da aka saba? Iya nan goshi kenan, shine inda aka saba. Galiban mutane goshinsu ba gashi, amma gashi yana farawa ne daga nan saman goshi, shine al-mu'tadu. Banda mai kora, banda mai sanko. Ba a magana mai kora da mai sanko. Mai kora da mai sanko kaga gashinsa shi yana fitowa wani lokacin kaga rabi babu saboda kora, gashin ya cinye ciwon ko kurajen. Sannan mai sanko kuma za ga shi daga ƙeya ma yake fara gashinsa, yake fara ba ni sunan shi fidda gashinsa. Da haka wanda yake da wannan larura to ba za a ce fuskarsa tana farawa daga nan ba. Yanzu mai sanko ai kansa za ka ga gashinsa daga tsakiyar kai yake fara. To shari'a ba ta ce in ka zo alwala faɗin fuskarka ya ƙaru ya kai haccan ba. Kar wani ya je ce tun da ba gashi bari in faro daga nan in yanko shi in yo ƙasa. A'a, al-mu'tad min madabiti sha'arin ra'si al-mu'tad, daga matsalar gashi inda aka saba. So kai mai larura ne, kai mai matsala ne, amma afuwa ka wanke daga nan gurin. Kuma Allah bai zai tambaye ka ba idan baka wanke can ba, saboda shi ma akwai aikinsa yana zuwa nan gaba. Kun gane wannan? Yawwa. Har ila man hadara min al-lihiyataini, abin da ya gangaro na ainihin wato lahyaini, na wannan lahyaini, wannan muƙamuƙin guda biyu haɗuwa suke yi nan da nan haka. Wannan ƙashin da ya sauko ya haka na saje ɗin nan ba yana gangarowa ya haɗe a nan ba. To gemunka abin da ya sauka ƙasa duka waziƙinu da wannan me sunan wannan gemu muke cewa haɓa, shine zikinu. To in ka zo yanzu ana mana bayanin faɗin fuska ne, saboda yaron da bai da gemu ya sani, kar wani ya zo alwala saboda bai da gemu kawai ya wanke iya nan haka, iya bakin. To nan haɓar ita ma tana ciki, haɓa tana cikin fuska tulan daga sama zuwa ƙasa shine tsawo. Kenan yanzu idan mun gane bayanin malam, tsawon fuska daga matsarar gashi nan har zuwa inda gemu ya sauka. Idan gemun nan yana da tsawo ya sauka ya kai har cibiya, duk a matsayin fuska ne, don shi ai ana hango shi, ko dai ka tsatsefe shi ko ka wanke shi. Kun fahimce ni? Jayyid. Wa min al-udhuni ila al-udhuni ardan, daga kunne zuwa kunne a faɗi. Wannan height shine tulan height, ardan kuma length, daga kunne zuwa kunne. Kaga fuska ba iya nan ba ne, hannan ɗin nan nan farkon kunne, wannan dan guntsurin guntsurin, wannan dan kashin nan mai laushin nan, daga nan zuwa nan, min al-udhuni ila al-udhuni. Kenan duk wanda izo alwala ibar nan gurin Gefen kunnensa na nan bai wanke shi ba, ruwa bai taɓa nan ba, to ya bar lam'a. Iyayenmu da kakanni suka ce duk wanda ya bar lam'a, wani ya ganan maka ya tunatar da kai, ya ce kai ka bar lam'a, to ya kamata ka bashi yarinya budurwa lafiyayya, ka ce ga ta an baka, je ka aura. Saboda a nuna mana muhimmancin wato kulawa da lam'a. Kenan wannan yana nuna mana ashe fuska faɗinta a haka ne, kun gani, ba wai a haka ba, daga kunne zuwa kunne. Kuma wannan yana nuna mana ashe kunnuwa ba sa cikin fuska, tunda ai ƙarshen kunne ta nan dama, ƙarshen kunne ta nan tagun shine faɗin fuska. Kenan kuskure ne ko mutum ya zo alwala, za ga wasu alwala yana yi har haka, har da kunnuwa yake haɗawa, yana har haɗawa. Duk yana cikin kurakuran da ake, ka zo kana wankewa ka haɗa har da kunne. A'a, kunne ai za a zo kansa, shi shafa ake masa ba wanki ake masa ba. Da haka duk wanda izo alwala ya haɗa da kunnensa ya yi kuskure, ya yi bid'a, ya zo da ƙari a addini. Min al'uduni ila al'uduni ardan wa ma fihi min sha'arin khafifin, da kuma abin da ke ciki na gemu mai sauƙi ba mai kauri ba. Wa zahiril kasifa ma'a mastar sala minhu, da wanda ya fito fili mai kauri har ma'a mastar sala, har wanda ya yi tsawo, duk iya ciki sai an wanke shi. Kenan wannan yana nuna mana ana gama kuskuren baki da shaƙa ruwa fuska ake yi. Malam ya mana maganar alwajhu ma tasul bihi muwajaha ne, ya mana magana tsawon fuska daga sama zuwa ƙasa, ya mana maganar faɗin fuska daga hagun zuwa ainihin wato a dama. Kuma yanzu a karatun nan mun gane cewa saje yana cikin fuska. Duk mai saje in ya zo alwala, kuskure ne ya wanke gefen sajensa bai hada da sajen nan ba, tunda an ce mana min al'udhuni ila al'udhuni ardan. Kamar yadda kuskure ne mai gemu ya zo alwala ya tsallake gemunsa bai tsefe ba, bai wanke ba, ai yayi laifi. To haka mai saje ma dole sai ya hada. Da haka dole sai ruwa ya gama tulan wa ardan, shine fuska da ake so mutum ya wanke. Idan mutum yana da gemu mai tarin yawa, wanda wannan gemun ya kai ga ya rufe masa haɓarsa, to sai an wanke zahirin gemun. Shi yasa malai ce wa zahiril kasifi, zahirin gemu wajensa mai yawa ne, to za a wanke wajensa, ta wajensa a ga an wanke inda kure-kure da datti-datti. To cikin gemun fitin da yana da duhu, tunda an ce zahiri bayan shi a wanke bayan shi, cikin fa to mustahabbi ne a tsatsefe cikinsa, mai duhu ake ne, kaɗan shigar da hannun ka tsatsefe gemu mai duhu. Wanda bai da shi mai duhu kuma ɗan kaɗan kawai daman da ya sa hannunsa ai zai bi da ruwa ne kawai gaba ɗaya. Summa yadayhi ma'al mirfaqaini, sannan mutum zai wanke hannayensa in ya gama sai ya wanke hannayensa zuwa gwiwan hannu. Yadaihi, Allah ya ce wa aydiyakum ilal marafiqi, suratul maida. Ilal marafiqi ay ma'al marafiqi. Wannan gwiwan hannun shine mirfaq, guda biyun su ne mirfaqaini, wannan kullutun wannan. To ilal mirfaqaini ba wai in an zo alwala, ba wai iya nan, iya wannan kullutun, iya nan tsinin nan kawai mutum ya zo ya wanke hannunsa ya zo iya nan ba, a'a, ila ɗin ma'a ne kenan sai ya shigo hannun. Kun ga akwai bambanci ga wanda ya zo alwala i wanke iya nan, iya nan, ilal mirfaqaini ya tsaya iya nan. In ka miƙe hannun haka to akwai saura. To idan ka zo ya za ka yi, za ka ɗan kwanto da shi, shine ma'a. Ila ɗin tana ɗaukan ma'anar me? Ma'a. Wa aydiyakum ilal marafiqi ai wa aydiyakum ma'al marafiqi, ma'a sai sun shiga ciki. Kar ka zo ka yi ta alwala kana barin lam'a shekaru aru aru. Duk wanda ya zo alwala bai shigar da gwiwar hannun gaba ɗaya ba, to ya bar lamba fa alwalarsa, bai wanke gabar ta farilla a dole da aka ce dole ya wanke ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka yayi, Kamar yadda riwaya ta zo, Imam Daraqutni ya ruwaito hadisi sahihi cewa manzo Allah idan ya zo alwala a daral ma'a ko a marral ma'a, yana biyar da ruwa har izuwa ya shigar da gwiwan hannunsa. Kenan gaya din a shigar da gwiwar kullutun ya shiga ya wuce gaba ki ɗaya. Thumma yamsahu kulla ra'sihi ma al-udhunayn marratan wahida. Sannan mutum ya shafi kansa gaba ɗaya. Kaji malam ya ce duka kan. To kaga kuskure ne masu yin alwala, mutum ya zo ya dan tabo da ruwansa, ya riƙe hularsa guda ɗaya haka, sai ga mutum ya haka yana riƙe haka, ana hira ya shafa ya haka ya koma. Kulla ra'asihi, duka kan. Da haka in ma da hannu ɗaya za ka yi, wanda bai kamata ka yi da hannu ɗaya ba, da hannu biyu ake yi, to ka tabbatar ka shafa kan dukansa gaba ɗaya. Zai mana bayanin yaya ake shafar kan. Idan mutum ya gama zai shafa. Jama'a, shafa fa ba wanki ba ne. Kar wani ya je ya ɗebi ruwa ya ta zabgawa a kansa. Ka fa wuce gona da iri. Shafa aka ce, da wanki da shafa ba iri ɗaya ba ne. To kuma da aka ce a shafa, ana nufin imraru alyadi ala ra'si mablulatan bil ma'i at-tuhur. Ka shafa kanka da hannunka mai jike da ruwa, mablula, ba shafa ba ruwa ba. In mutum ya shafa ba ruwa bai yi ba. Da haka dole sai ya ɗebo da ruwa a hannunsa da jiƙa kenan. Da wani zai zo ya shafa kansa haka ya je ya dawo ba tare da ya jiƙe hannun ba, to alwalar ba ta yi ba, don manzo Allah ba haka yi ba. Sannan kuma malamai suka ce bai halatta a shafi rabin kai ko kwatar kai ko ɓangaren kai guda ɗaya ba, saboda Ƙur'ani shi ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawukanku gaba ɗaya. Idan aka ce ar-ra'su a nan, kai ya ummu jami'ar ra'as, duk kai ake nufi gaba ɗaya. Da wani zai shafe wani ɓangare ya bar wani ɓangare, malamai suka ce alwalarsa ba ta yi ba. Ya ce ma'al uzunaini marratan wahida, tare da kunnuwa guda biyu yi ɗaya. To ya ake shafan kan? Yanda ake shafan kan, kamar yadda malamai suke bayani, shine daman ka taho da hannunka, ka gama wanke hannunka, akwai jiƙan ruwa a hannunka, akwai jiƙa wannan balal ɗin, to shine za ka ɗauko haka wannan yatsar, wannan babbar yatsa za ka sa ta a nan. Me sunan nan da na tambaya satin da ya wuce? Kun kasa gaya mana. Eh, an kwa nan gurin jama'a ba gashi na taɓa ba. Ina Hausa, me sunan nan? Muƙamuƙi ko? To daga nan muƙamuƙin, wannan babbar yatsa ka ganta? Ina muku sifar shafan kan ne da shari'a ta ce ai. To da wannan yatsa manuniya da wannan sai ka haɗa su. Kaga haka? Kaga haka. Wannan shine gejin fara shafar kai. Wannan manuniya da wannan sai ka haɗe su haka. Wannan babbar yatsa da wannan babbar yatsa ka ajiye su a nan gurin. To su kuma sauran sai ka ƙoƙarin haɗe su. In kai haka sai ka tafi da shi a haka. Kana ja, kana ja, ba da bi muqaddami ra'sihi kenan ila qafahu, sai da ka je ƙeya kafa ƙarshen gashin. Kar ka manta gashi aka ce ka shafa. Da haka idan ka zo kuma kar ka sauke shi, sai ka sake dawo da shi. Ka gani? Ka fara da nan, ka dawo da shi haka. Wannan yatsar manuniya guda biyu ita za ta haɗu da ‘yar uwarta. Wannan babban yatsa ba kamar yadda wasu suke yi sai su zurma babban yatsansa a cikin nan ba. A'a, wajen kunnen za ka sa shi, saboda ai akwai aikin shafar me? Akwai aikin shafar kunne yana zuwa. To in mun zo shafar kunne shi kuma za mu faɗi wane yatsa ake sawa a cikin kunnen. Da haka wannan babban yatsa da wannan babban yatsa ga ta a nan gurin. Sannan sai ka ɗauki wannan manuniya da manuniya ‘yar uwarta, kaga ta ka ɗau geji kenan daga goshi, sai ka tafi da shi a haka ka shafa. To sai kuma mai hannun dai yana kai, babban yatsan tana nan inda ka ajiye ta, sai kuma ka dawo da shi haka. To ka yi shafar kai marratan wahida. Allah sa haka muke yi. Wannan shine abin da malamai suka faɗa, kuma haka yake a rubuce a cikin littattafai. Ma'al uzunaini, tare da kunnuwa. To lokaci ya riga ya ƙure, sai bayanin shafar kunne insha Allah sati mai zuwa.
Sai mu ƙarasa har mu kammala alwalar, daga nan sai mu yi ta aikace. Za mu zo da ruwa da roba, sai mu yi ta aikace insha Allah ta'ala, mu jarraba mu ga Allah ya kuɓutar da mu. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.